الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Allah ta idza shamsu kuwirat wa idza nujumun kadarat. Ubangiji madaukakin sarki Allah ya buɗe wannan sura da faɗin wasu manya-manyan al'amura na ayoyin Allah da muke gani muke amfani da su, kuma Allah ya nuna cewa akwai lokacin da yake amfanin waɗannan abubuwan zai zo ƙarshe. Kamar da hadisin manzo Allah ya nuna cewa a inna shamsu wal qamara ayatan min ayatin Allah ta'ala la yakasbu li mauti ahadin wala li hayati. Lalle rana da wata wasu ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki lokacin mutuwar ɗa daga cikin ayan manzon Allah Ibrahim al-Mu'azzam. To Qur'ani dai ya faɗi abubuwa da dama na harkokin rana ko kuma da ke rantsuwa da ita, wa shamsi wa duhaha, ko ya rantsuwa da hasken rana. Kaga yanzu dai a ce misali a duniyar na yanzu a waye gari muga cewa gobe rana bata fito ba kwata-kwata, ba kwanci hankali. Ba za ce a kwana ɗaya ko kwana biyu ya kasance a ce rana bata fito ba. To amma Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa da ikonsa cikin Qur'ani sai nuna cewa akwai lokacin da ke ranar da watan ma duk zai kasance ba su. Ina sai ta iza shamsu kuwirat, iza shamsu yayin da rana kuwirat aka nannaɗe ta aka rufe haskenta, kaga gaba ɗaya ba ta kenan. Wa zuhiba bi nuri, aka tabbata haskenta ya kasance kwata kwata ba ta nan. Ku Allah basu muna amfani da su. Rana ta fito ta amfani iya lokacin da ta tafi, dare yanzu haka ne ko? Da ce kamar yadda na faɗa ce kwata kwata rana ce zuriya za mu muru, ko a ce dare ne gaba ke ɗaya. Wala rayata min ja'ala alaikum wa layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru llahi yatikum bi bidai. Wala rayata min ja'ala alaikum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru llahi yatikum bilaylin taskununa fi afala tubsirun. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkuruna. To da ka duba wannan gata Allah yake mana yanzu, ina kai rana da ka gaji dare na yi sai ka je ka kwanta. To dai Allah yana ga mana amfanin rana wuni kenan ko da amfanin dare. Sai ce to idan shamu ita wannan ranar kuwirat, akwai ranar wannan ranar kuwirat a nan nade ta, ma'ana a rufe a ninki ta, a rufe hasken nata gaba ki da wa zuba bi nuri, a tafi da hasken ta. Wa idan nujumun kadarat ko haka nan yayin da taurari su ma suka faɗo, in kabat wata saka ala ta faɗo kasa ta tarwatse kasance duk taurarin ba su. Su ma ai amfani ne ko taurarin, mu dai muna ganin hasken su, amma ba kowa san menene amfanin su ba. Amma karatu ne mai ƙarfi a duniya da ci gaban duniya. Allah mai na faɗa ko alƙur'ani ina cewa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Yanzu kaga idan jirgin sama ko jirgin ruwa da me yake amfani? Ruwa hanya ce ga tan titi ko kwalta akwai, to yake kuma ke yanko yake yanko ruwa tafiya kwanaki ko watanni, amma bai yi kuma ai da taurarin ne. Zamanin da ake tafiya da raƙuma fatake lokacin, ai sai ya samu masanin taurari, sannan me shine zai jagoranci ayari. Dare na yi komai menene sun san ina za su yi wa alamat wa bin najmi kuma ya hatadu. Duk waɗannan abubuwan da ake gani, waɗannan duk ilimin taurarin ne. A ce maka lokaci guri kana yi kaza zai canza ko kaza da kaza, duk dai taurarin ne. Da wayoyi ka haɗa kalam haɗa lambobi ka tura ya tafi magana da kake so, duk ilimin taurarin ne. A ce da kai bana za a yi samu ruwa guri kaza zai ambaliya, kuma kaga an yi ambaliya. Ya ka ake haka da Allah? Ko gaje matarka da ciki a ce yan biyu ne a kwance a cikinta, kai ga ka baka sani ba, amma wani emeka ya gwada ta ya ce kuma ƴaƴa biyu na kwance a cikinta. Ai dai ana haka ko? Kuma abin ya tabbata ya kai emeka ya gano abin da ke cikin cikin matarka.
Wani abu kawai zai makala mata bakila a hannu ne ko? Kuma ya gane gaban da ke kwance a cikin cikin matarka menene? Ilimi ne na taurari. To shi na Allah ce wannan taurarin ya za a ce akwa gaba ɗaya ce daren yau ba su fito ba taurarin. Iya daren yau kawai idan ka ji asarar biliyoyin niyaro ko tiriliyoyi da za a asarar sake mamaki. Duk ci gaban duniya ne ta hanyar taurarin ake kawo shi. To akwai wai zan nujumul kadar, akwai da taurarin za su faɗo, idan sun faɗo sun tarwatse ba su ga baki ɗaya. An ce ko ƴan ƙaramar ƴan mutsitsiya sai ka sami ta kamar girman ɗakin nan. Wata ta gudu zai ta kusan girman garin nan, ga zuma ga su kuma ƙanana. Allah kasance yawa duniya ado da su, amma dai kasance wata ran ka gaba ɗaya ba su. Walƙar zayyana sama duniya bi masabiha, masabiha su ne waɗannan fitilun taurarin, wanda alanaha rujuman lishayatin, wata kuma ka sanya su abin jifa ga shaidanu. Wai zan nujumun kadara waje alarama.
وإذا الجبال سيرت وإذا الإشار عطلت.
Nan sai Allah ya kuce wa idal jibalu suyirat wa idal isharu udilat. Wa idal jibalu, ka tuna yadda dutsuna ko kuma yayin da su kuma duwatsu suyirat za a tafi da su, duwar wasu za a tafi da su ya kasance su ma ba su. Allah ce mana wal jibala autada ko da su da tirakun da aka kafe duniya su duwar wasu. To kuma Allah zai ce za a yi waye gari su ma duwatsun su yirat, za a tafi da su ya kasance duwatsun ba su. To sai duniya ta ya suna lace da ita wani dutse ya kakkafa ƙasa ba ta motsi. Wal jibala auta da ba ka yi faɗa ba. To Allah ce tun da tafi da duwatsu kaga za ba duniyar mai kamar ya kenan ba komai. Tunda ce mata badal al-ardu ghayr al-ardi was samawati wa barzu lillahi al-wahid al-qahhar. To kaga za ta bi da dutsen gabaki ɗaya, ƙasar ma canza ta ba dutsen gaba ɗaya, ba komai, a canza wani ƙasar gaba ɗaya, sama a kece ta kamar yadda zai zo ba sama, ƙasa an canza ta. To idan aka cire wannan saman da muke gani a saman mu dan Allah, to me mun daga kai me zama hango kenan? Tana ce ran kiyama Allah bai zan caka ta sama ko fa kanat wardatan kaddihan fa bi ayi ala rabbikuma. To idan aka cire sama ka yage ta, to me mun daga kai me zama hango?
Ana.
To ita wannan saman ba ikon Allah ba ce?
Wannan haka ne.
Ha, to ni asan ke wai mun daga kai me za mu hango? Malam Usman, ai mu wannan kara idan an yage sammai bakwai ɗin nan, in mun daga kai me za mu hango? Ai mun yi a ga ana kan kuma da ku muka yi ba lokacin wannan karatu.
Na'am.
Fa zan cakka ta sama'u fa kana warda da kai ba kana sanin baka taba neman kuɗi ba. Kaddihan. Ko?
Sai a sa wata.
Eh? Sai a sa wata sama to ai ce ba ta.
Ai za mu gani.
Sarari ko? To adam ma sarari ne. To shi da Allah ya sa ya ce zaka kama wani jaje jaje ko kaddihan. To shi kenan dinga kenan.
Na'am.
Allah zai canza su kasance ba su. Wa yasaluka adal jibali.
Wa
Fa qul yansifuha rabbi.
nasfa.
Sai ya ce fa yadhar waqa'an safsafa la tara fiya wajen wala amta.
Safsafa. Wala amta.
Gaskiya Allah da a kira su da sai mace to a tafa Allah.
Ko?
Iya al'amura. Abin da ban mamaki ba.
Na'am.
Za ce dutsen nan suna tambaya akan duwatsu, tambaya ce mata sun san me Allah zai ran kiyama da dutsen. Sai tambaya ka akan duwatsu ta mita wai duwatsu ya za a yi? Take tambayar manzon Allah ya ce wai tsalu daga adal jibali. Suna tambaya akan duwar wasu. Wai ya za ta kasance? Yace da kwakul ya sifa rabbi nasfa kace Ubangiji zai nike sai kamar a ce me? Eh, me zai kenan? Abin nan a tankade a watsa kamar dai da ka san me zan ce maka. Ya zama haba'an mansura dai kenan kawai. To shine. Fa yadra an safsafa la tara fiya wajen wala amta. Sai a bar duniya ga tana ba tudu ba kwari, ko ina kana yan ko ina. To shi kenan kaga irin wannan dama to duniya ta zo ƙarshe. Wasiratul jibalu akanat ko saraba. Za a tafi da dutse dutse zama kawai ba shi ya zama kawai kura. To shine wa idal jibalu yayin da duwar watsu suyirat aka tafiyar da su. Zuhiba biha an wajhi al-ardi aka tabbata ita duwatsun akan fuskar ƙasa ba ta kawai.
Na'am.
Fasarat haba'an mansura. Sai da gumbaffa kai. Yake da busatul jibalu
Masa.
basa to shine kai ma kawai ga ta nan kawai an nike ta ba ta. Sai me? Wa idal isharu ka tuna yayin da su kuma al-isharu Su ne waɗannan taguwa. Mece ce taguwa?
Ba mace ba mace raƙumi.
Taguwa raƙuma mace da ya ce isharu udilat, za a batta, mana tarakat bila ra'in, za a tarakat bila ra'in, za a batta ba tare da mai kiwo ba, aw bila halabin, ko ba tare da mai tatsatta ba, ce za ta nuna raƙuma ya amfani da ana yi ko lima da hama min al'amri, saboda abin da ya zo mutane na al'amari idin motar da su. Wa lam yakun malu a'jabu ilaihim minha, sannan kuma a duniya babu arzikin da yake mafi tsada kamar raƙuma. Kamar yadda dace babu wani arziki da aka fi takama da yafi tsada ko a ce manya-manyan motoci masu tsadan mamaki. To shi to alisharu wa hiya allati ata ala hamli asharat ashhurin ila an tada, shine taguwar da ta ɗauki ciki, ciki kai kamar wajen wata 10. Kana kiwon tinkiyarka mai haifa ma 'ya'ya biyu, sai kasance lokacin haihuwar ta yi, to zala ya za ka kasance da ita har ma
Na'am.
Tattali za.
ka ga mai tattalin abincinta da komai, da ka ji kuka cikin dare ka fito kaga ko ta harbe ko da ka tabbatar da duk haihuwa da gobe take haihuwa.
Haka ne.
To shi ne ita to ta kai wata 10, an ce takan kai shekara guda kenan ko haihuwa ita da kuma ta ɗauki ita shekara. Wa kusa bi dhikri li annaha aghla ma yakun li inda ahliha wa anfas amwalihim. Wa kusa bi an keɓance ta da an ita wannan taguwa ɗin, domin ita ce mafi tsadar abin da ya kasance gurin su mutanen wannan lokacin, ma'ana ce kuma dukiya mafi tsada. Wai da isharu ila lokacin da ita taguwa aka batta ba mai kiwo ba mai tsatsanta, saboda mai matsaloli sun yawa na rikicin tashin alkiyama. Allah sama zama cikin nasara gaba alama.
Amin.
Wa izzal
وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت.
To sai ya ce wa izal wuhushu, ka tuna yayin da namun daji ko kuma ce dabbobin daji gabaki ɗaya hushirat aka taro su, jumi'at ba'da ba'asi, aka taro ta bayan an riga an tashin kiyama, tassa li ba'adin min ba'adin summa tasiru turaban, za ta taro su gabaki ɗaya namun daji, dabbobin daji kenan banda na gida misali a nan dai su ake nufi alhush. Za a taro su gaba ɗayan su don a yi masa kisasi. A wuta ba za a sa dabbobi a wuta ba, ba za a sa dabbobi a gidan aljanna ba. In aka ce za maka ɗan dabbobin, aka ce a sa maka agwagwa a gidanka na aljanna, a zai taimaka huka.
A'a.
Ya yanka ta kawai.
Hato to saboda gida ne mai tsafta kawai, waɗannan duk za a taso su ne a su ba irin tahin da zamana ba, kawai da a musu kisasi, wajen ta tunkuyi wata da ƙaho, wajen wata bata da ƙaho, wajen wata tafi wata ƙarfi, da ta ma nan kyama kowace sai an sa kowace ta rama da kowace zalunci da ta mata. Don wa mala yuridu zulman lil ibad, Allah bai zo azzalimi mai zalunci ga bayinsa. Sai kisasi ya gama kowace ta rama, summa tasiru turaban, sai kuma su zama mai kura. To shine ganin wannan, ka san Allah yana wata magana a Qur'ani ko, sai a ce shi mutum ɗan adam, Allah ya girma ce walaqad karramna bani adam, Allah ya girmama ɗan adam. Ta kuma ga ce wai da mutum amma jahili ne, sai a ce mai dabba ne, sai a ce wai dabba ma ta fi mutum. Ana ji? Mutum ne sai a ce shi Allah ya ce ya riga karama ɗan adam. Idan kuma dabba an san dai dabba ka je ka san dai an ce dabba, amma ta ce ɗan hi mutum jahili dabba ne ko? To Ubangiji madaukakin sarki duk da karama ɗan adam, shi ɗan adam ai bai zama dabba sai da in shi mai da kanshi dabba ɗin, amma wannan girman ina nan a tare da shi, da kimar da daraja da komai. Amma mutum shi ke lalata ɗabi'arsa da rayuwarsa. Idan mutum ana ganin da girma da kima da mutunci da daraja, da ka je gurin kima da mutunci da daraja kana wata maganar kuma sai a yi maka biya a gane cewa kai ɗin irin wancan ɗin ne, ma'ana gara dabba ɗin da kai. Ƙwarai kuwa.
To ka zo mutum saboda Allah ka zo ka ji mutum ya kasa kai Fatiha ya kai shekara kusan 40 a duniya. Me bambanci da dabba ɗin? Da wuya. Eh?
Bambancinsa da dabba, zai yi magana irin ta dabba.
To ka ji ma da cewa bambanci da dabba zai magana yi a matsayin mutum. To za mu ji dai gaba akan abin waɗannan wannan ayin da za ta ce mana tukunna, ko ba haka ba? Ai Qur'ani ne a hannunmu. Kaga an ce wannan aljahilu mayitun walau kana hayy fal mutu khairul lahu min hayati. Shi jahili matacce ne ko da ya kasance na dare ya mutu kawai ya fami masa amfani, mutuwar ta fi rayuwar alheri. To sai Allah ya ce wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Allah ya jahannama zai cika al'amal an jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in, zai cika wuta da aljanna da mutane da duwar. To su waɗannan mutanen da aka tana zubuta a cikin wutar jahannama, sai ce kasiran min al-jinni wal insi, mutane da yawa daga cikin aljannu da mutane, lahum qulubun, suna da zakata, zuciya take mutum, ai zuciya ita ce mutum, ita ta kanta maka komai, ta riƙe maka komai, sai da ba sa fahimta komai da zuciyar ta su. Walau a'yunun la yubsiruna biha, ko suna da idanuwa amma ba sa kallon komai da shi. Shine wa in yaraw kullu ayatin la yu'minu biha, ko da kai mata dukkanin ayoyin Allah gabaki ɗaya ba za su yi imani da ayoyin ba. Wa in yara sabila rushidi la yattakizuhu sabila, ko da ka nuna masa ayoyi na shari'a ba za su yi imani da shi ba. To da Allah ido ya amfani, amma in yara sabila la gayyi yattakizuhu sabila, amma idan kana masu ba na hanya ta bata sai su riƙe wani hanya gam sai su bi ta. To sai ka dawo can din walƙar da ra'anar jahannama ka sai don qulubun la yafqahuna biha wa lam ayun la wa lam adhanu la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma kunnuwan ba sa jin gaskiya da su. To Allah ya ce can walƙar karramana bani adama, ko ya ce fa ya riga karrama dan adam. Sai to da zai rufa sai ya ce ya da Allah ulaika kal an'am, waɗancan mutane da lissafin sai ce kamar dabbobi suke. Da maimakon Allah ya tsaya a haka, suna ce kamar dabbobi suke, ka kusan suna kan kan da dabbobi daidai wa daida. To Allah bai bari, zai ce balhum adal, su sun fi dabbobi. Mutane ne fa, mutane Allah ya ce walaqad karramna bani adam. Yanzu kai kana da tunani da hankali, ka bari ka zama can gundan Allah da tunaninka da hankalinka da kibarka da darajarka da lokacinka, ba za ka yi ƙoƙari ka bambanta rayuwarka da ta dabbobi ba. To idan ma inda za ka gane cewa su waɗancan ɗin dabbobin ne, da kansu za su ce gara su dabbobin ne ma. Da an ce yaktasa ba'dhum li ba'dhin min ba'dhin thumma tasiru turaban, da an neme masa kizazi sai a ce to kunu turaban, ku zama kura kawai, sai ba su ba alama sun zama kawai ba su. Shi kuma kafiri ga wutar jahannam ana riƙe ta tana mai ala ya tisa ta ashara ko malako suna riƙe ta tana ta wuta ta ihu. Me za su ce? Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, ko da zaka zai kafir zai ce kai ina ma shi ma zai zama a ce ya zama kura, kaga ina ma shi ma dabban ne. Da kansa ya ba kansa amsa. To Allah ya tsare mu. Shine wazal hushu hushirat. Lokacin da ka taro, lokacin da su na dabbobin daji hushirat aka taro su dan yin wannan kisasa. Wa idal biharu, haka da yayin da koguna sujjirat bitakfif wa tashdidi uqilat fasarat nara, manaka kura wuta a cikin kogunan duniya. Ka taba gana ce wuta, ruwa, ruwa, wuta a cikin ruwa, ya tashi cikin ruwa? Sai dai wanda suka ga tsunami ko mutum yana mamaki wannan wanda ga wannan girgizar kasa na tsunami, ai zai ga gashi da misali ruwa, wuta na tashi a cikin me? A cikin ruwa. Haka ne ko? To wai zal biharu sujjira, ran kiyama waɗannan duwar wannan kogunan gaba ɗaya tekunan nan za a kunna wuta a ciki sai su ƙone, sai ya zama ba su. Wa idal biharu, lokacin da koguna sujjirat aka ƙone su, uqidat fasarat nara, suka ga kawai sun zama wuta ba su. Kaga ce Ruwa na maganin wuta ko? Da an ta gobara ta ce a kira masu kashe gobara, ruwa za ta dinga kawo. To karamar wuta kenan. Shi Allah da ta yi kuma cikin ruwan kuma tekuna za a kunna wuta kuma a ciki. Kuma ta kama, in kana mamaki kalli tsunami, za ga ruwan na harbuwa kaga wuta kuma a ciki. To mutumin da ya gona ya san dai da matsala. Wai zalbi al sujurat gaba.
وإذا النفوس زوجت. وإذا الموءودة سئلت. بأي ذنب قتلت.
To shi ke wazan nufusu zuwijat, lokacin da rayuka zuwijat aka kusanta su da gangan jikunansu a wannan fassara kenan. Ƙurinat bi ajsadi, aka kusanta su da jikunansu. Ai idan aka ce an zara ran mutum, mutum ya zama mai kenan? Ya zama gawa. Sai ina je maka wannan ko? Thumma amatahu, da an kashe shi ba, ai fa akabara fa'u ta ki kawai sai makabarta. To da an zo kiyama wannan nafkatu thaniya fa idza nafika fi suri, nafika fi suri nafkatun wahida ɗin nan. To sai a kusato da rayukan cikin jikunan su. Wannan kenan. Amma ka ce a'a, kowane irin jinsi na irin mutsiyatan mutane, irin yadda suke, to ɓangaren yan zina to za a haɗa kowa da kowa ne, ɓangaren yan luwaɗi kowa da kowa, ɓangaren yan kaza da masu tauye mudu da masu cutar mutane a sai a baƙoye, da masu manya-manyan masu arziki sai azumi sai uzura mutane. To kowanne gaba ɗaya da irin su za a haɗa su. Idan wajen da fusu zuwa da lokacin da rayuka aka kusanta su da jikunansu. Sannan wa idal maw'udatu ko su ilat, wa idal maw'udatu, haka ka tuna lokacin da maw'uda mai cece mu da ce aljariyatu tudfanu hayyatu kawfa al'ari wal haja. Ita ce maw'uda, ita ce wacce yarinya zaka haka aka binne ta da ranta. Tsoron tsireci mutum talauci, saboda ita ya mace nauyi ce ko da haukan mutum da ya zo ƴaƴansa guda biyu sun zo sun wuce, ƴan mata sun isa aure, nuna maka ce ga kafintoci ta sun wuce. Da ya tuno kafinta sai ya nutsu, ƴaƴansa guda biyu ce kansu ɗaya su wuce. Da ka ce gashi kawai ita da kafinta ga kafintoci sun wuce, kaza ce ce mai kawai 600 ce gashi ta sun wuce.
Ya alhaki.
Eh, mai dan ara irin na talaka. To kaga kila a nomai na shekara nan zai kare wajen ƙoƙarin hada seti.
Me ya zama ɗari?
To dole hankali ta shi ba. To tun da shi ne ba a sa haihuwa ‘ya'ya mata. Wai za bucir a duhun bilunfe zalla wajen hukumu su waddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi. Sai ya ce ayi musuku ala hunin am yudusu fi turab ala sa'a ma yakun. Wai za bucir ahaduhum bilunfa, idan aka wade alabuta ta matakka wanda ta haifa ya mace, zalla wajen hukumu su waddan fuskar ka ta baki kirin, musu wata baki kirin, huwa kadhib mai kaura da fushi, ran shi ya ɓaci. Me yasa ba haifa mai ɗa namiji ba? Ya tawara min alqabi min su'i ma bushira. Sai ga suna wasan koyo da mutane bai su a gan shi, saboda an mai mummunan albishir, matarsa ta haifi ya mace, an kuma kica ko mace ta haifi mace. To daga nan fa ta fara fuskantar wulakanci kenan. Ai musu ku ala huni, ko dai su riƙe za a wulakanci cikin wulakanci, ba girmama ba kimanta, am ya dutsu fitura, ko kuma ta sai ta zama budurwa, sai a ji haka sai a binne ta da ranta. Wani a zamanin jahiliya ya je yana haka zai binne yarsa budurwa ta haka, sai wani ƙwaro irin mai cutar ya haushi, ta zo ta buge ƙwaron zai cuci babanta. Amma ya gama haka ya sa ta da ranta ya binne ta.
Duk da haka.
Duk da haka kuma sai manzon Allah ya zo, sai ya kira shi kuma sai zama musulmi. Shi ne ke tuna wata motar dai
Sai ta tuba.
abin tausayi shi ita ta ga abu zai cuta, ta zo ta ture shi a jikina, amma kuma ya ce na gama ko ni kuma na binne ta.
Ba imani a lokacin.
Bai to ai ba musulunci. Shi annabi ai rahama ce ta zo duniya. Kai ma da bai zo ba, kai ma da kana aka irin wutar. Ba ce mana hukuntun ala shafa hufaratin minan nari ba fa an kaza ku mina ba.
Fa
Allah ya ce annabi kun kana kuna gabar rami na wuta, ya zo riƙe fa an kaza ku mina ba. Haka Allah ya faɗa ba Qur'ani. To ban da ya zo nan duk nan kowane da irin wutarsa. Hauka kawai da zaman banza, abubuwa kala kala duniya ba ƙari. Allah ya kiyaye.
آمين.
Sai ita wannan za ta tambaye ta saboda kowa ne bai son haihuwa mace. Ba yana lakita wala taqtulu auladakum kashiyata imlaqi nahnu narzuqukum wa iyyakum. Na ku da narzuquhum ko wa iyyakum, guri biyu guda. Kada ku kashe ƴaƴan ku dan tsoron talauci. Wani sai ka ga ƴaƴan maza rututu, ƴaƴansa maza guda tara, ƴarsa mace guda ɗaya, sai ko ta sanadin ƴan mace nan ta sanadin ta zai mutu. Wallahi yi an su sun fi kowa mai tausayi. In ba su da hina fito sai dai haƙuri ba kai ta yi, amma ita kullum tana tunanin ubanta ya baban ke ciki. Wallahi in tana da ba da za ta je ta zo gidanka ba ta ma wani abu yi ko ɗanka ba, ina ta ɓangaren ƴaƴansa da matarsa. To Allah samu dace. To shi ne wai zalamin wato yayin da ta wannan yarinya su ilat za a tambaye ta tafkita liqatila, ma'ana dan kunyatarwa da tabawa ga wanda shi ya kashe ta din, sai a tambaye shi, a tambaye ta bi ayi zambin, wani irin laifi kika ne kutilat aka kashe ki? Wa quri'a bi kasari ta bi ayi zambin qutilti, wani irin laifi kika yi qutilti aka kashe ki? Hikatin limata sakhadibu bi wa jawaba an taqula qutiltu bila zambi, jawabin ta dai kawai ni an kashe ni ba wani laifi da ni, an kashe ni ba wani laifi da ni. Kuma haka ne yanzu ko mu za ka yanzu ɗin ga musulunci ya shige mu, amma za ka yi muka damu da tarbiyyar ƴaƴan mata, ba mu damu da mata haka. Haka ne ina muka damu tarbiyyar ƴaƴan maza, ba da tarbiyyar ƴaƴan mata haka. Wani Sheikh Abdul Muttalib Ahmad zaka ne wani laktar ne a jami'ar Daura, ɗan Kano ne. Zaka ba mu wata lacca a Rogo lokacin Malam Ibrahim Shekaru, sai ki da mace wai lalai mai isa su alaramomi zai ki ta alaramomi ce suke tsaya tsayin daka ƴaƴansu maza su haddace Qur'ani, me yasa ba sa tsayuwar daka ƴaƴansu mata su haddace? Ko su ƴaƴansu matan ba nauyi ba ne da amana a hannunsu?
Allah akbar. Eh, wannan tambayar.
Sai ga wannan kallo wannan, wannan kallo wannan, su ba zama da su ba, nufin mutum gidan aure za ta tafi, shi wani ƙoƙarin ya bar duniya wannan zai hau buzinsa.
Ya wuce na'am.
To waccan ɗin ita ma in tana da basira ba kula ta in ka je lahira Allah sai ya tambaye ka.
Allah.
Ko an aurar da ita?
Ko amura da a to ai wata kafin ta aure sai ta yi. Sai da na Umar yarsa na Hafsat, Allah ya kare daga gare ta, ai ta iya karatu ta iya rubutu tun kafin ta zo gurin manzon Allah, saboda babanta da matan shi na cikin a jahiliya ya iya rubutu, yi sai da na Umar. To haka ta iya
Saboda santa.
gun babanta.
Koya mata.
Mu ba za ka mutum ma bai jan ita ta a jika. Yan malam malam da makaranta, yan malam ta tafi talla, ko ba haka ba ne?
Amma dai an koya mata ko ba ta haddace ba dai ai tana
Inda yake ce da ribi. To ada mai ta haddan Qur'ani ai wani abu ne daga Allah.
Ai shi ne.
Ko ba haka ba? Ko namijin to zai ka wani ƙoƙarin yi kuma shi ƙoƙarin da ta yi sai ta yi.
Haka ne.
Wani ko sai yayye kwana yanayi, wani sai kusan 40 sai ta zabi gaba ɗayanta ya kuma dawo.
Wallahi. Wallahi. Eh. An yi.
Haka Allah ke yi dan garma sai da take 40 ta zubi.
Magaji magaji.
Wannan malama gajin nan sai da take 40 ta zubi ya kuma dawo mata, haka idan ya mata. Yanzu ƙara waye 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 da haddaka masa misali tukuna. Ai wani abu ne daga Allah. Ai dai ma'ana tsoratarwa kaga su malaman an san dai suna sakaki ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, ai haka ne, ka zo ka dinga neman kuɗi ka hanyoyi kala kala, gari kala kala, dare da rana, tsufa ba ko kwabo. Sai ɗan gaba ɗan shekara 25 sai zaman katon mai kuɗi.
Zai samu. Ana gani.
Kuma ka fiye wahala ya kai shi zo tara kai baka tara ba. Wani je gama yawon karatun, ya je ta Ogajo, ya je Maiduguri ne, ka je Zari ne, ka je duk ka Zari ka gama, sai kita da Ara Malami ni na gani na ina na ka je Kano ne ka gama, ka zo ka je Zari ka gama, ka je Maiduguri ka gama.
Gamawa yake masa.
To in ka gama kowane wani sana'a za ka Eh, ko ga yau da aiki za ka yi.
Wani aiki za ka yi? Wani aiki za ka yi?
To haka ne.
Ko dai aiki na aiki ne.
To wai zan mau'udatu su'ilat.
Na'am.
Mau'uda an gana mau'uda ko? Malam Usman, me ma nace mau'udatu?
Na'am.
A mun yi kun wai zal mau'udatu ba.
Ba ita ce yarinyar da aka ce ake.
Wacce aka kashe ba?
Eh? A tam ka kai gobe kuma. Menene mau'udatu?
Wacce aka binne da ranta.
Hmm? Eh? Menene ce wai zal mau'udatu? Hmm? Eh. Eh, to ai su malam su kallo ya kawai suke da labarin ne ko.
Wai zal mau'udatu, yarinya tudfanu hayya, aka rufe ta da ranta, ita ce mau'uda. Yawwa, wata aka rufe ta da ranta yana kici mau'udatu. To su ila za a tambaye ta bi ayi zambi, wanda laifi kika aka kashe ki? Kun fahimce ni? To wai zalme wai za karanta.
To Wannan ba karanta.
Ba karanta.
Yayi zambin.
An ka karanta Ta.
Ai ba ka fasara.
Bi ayi zambi.
Na'am.
Na karanta ce wanda laifi kika yi kutila aka kashe ki, ce wa qula bi ƙasar tayi bi ayi zambin qutiliti.
Na'am. Na'am.
Wani laifi kika aka kashe ki, ce ƙarshen da aban jawabinta an ta kula qutiltu bila zambin, an kashe ni ba tare da zunubi ba. Kai magana.
Na'am. وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت.
Yayi wai za su hufu, yayin da takaddu nushirat aka buɗe su.
Na'am.
Ko ku ce takaddu ko littattafa mushafin a mana takaddu na aikin ba ne baki ɗaya bai takfifi wa tasdidi ko aka buɗe da mushaf aka buɗe ta. An gani littafin ayyuka nan kiyama, ai kowanne ina da littafinsa, kowanne duk abin da kai Allah ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibi. Kowanne a cikin akwai abin da duk abin da ke ma yalfizu min qawli ni lalade raqibun atid. Duk wanda kai abin da kai dama akwai malaiku masu rubutu, raqibu da atid, haka Allah ya ce. Shi ne.